Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Aisha ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Na gode Hubbi. Na tabbata idan ka ganta za ta burge ka, kuma Fulani ce." Ya katse ta da cewa, "Ina yarana? Ni ban ji hayaniya ba, shiru nake ji a kusa da ke." Nan kuma sai hirar ta koma kan twins ɗinsu. A haka har ta sauko ƙasa ta kira su ta ba su wayar. Suka sa a hands-free suna ta yi musu surutu yana biye musu. Washegari Aisha ta tashi ta yi sallar asuba ta fita da niyyar tashin Humaira kafin ta sauka ƙasa gurin twins. Amma ga mamakinta tana shiga ɗakin sai ta tarar da ita zaune a kan sallaya tana karatun Alƙur'ani. Ta jima a tsaye tana kallon ta, tana mamakin irin yadda take karatu cikin nutsuwa da tsari da ƙira'a mai kyau. A ina yarinyar nan ta samu background ɗin karatu haka? Tana tsaye har ta kai ƙarshen surar da take karantawa. Ta rufe Ƙur'ani ta juyo cikin sanyin murya ta ce, "Ina kwana?" Aisha ta ƙaraso cikin ɗakin fuskarta da murmushi ta ce, "Ashe malama muka samu ni ban sani ba. Anya ba za mu fara ɗaukar karatu a gurinki ba?" Humaira ta yi murmushi ta sunkuyar da kanta tana wasa da kafet ɗin ɗakin. A lokacin ne Aisha ta lura da jakar kayan Humaira tana nan yadda aka ajiye ta a jiya, ko buɗe ta ba ta yi ba. Kayan da ta zo da su a jikinta su ne dai a jikin nata, har hijab ɗin. Da alama ma da su ta yi bacci, ba ta canza ba. Ta ce, "Ya na ga kamar tun jiya ba ki canza kaya ba, ko ba ki da kayan sakawa?" Da sauri ta girgiza mata kanta. Aisha ta ce, "Buɗe jakar taki to in gani." Humaira ta jawo jakar a hankali ta buɗe, ta fara fito da kayan ciki. Akwai kayan sakawa, mafi yawa daga cikinsu masu kyau ne, waɗansu kuma sun tsufa. Sai dai dukansu a wanke suke tas a goge, babu wari ko kaɗan a tare da su. Nan Aisha ta ware mata waɗansu ta ce ta buɗe wardrobe ɗin ɗakin ta zuba a ciki. Sauran kuma ta ɗauke su ta fita da su ta ce bayarwa za a yi. Ba ta jima ba ta dawo da 'yar ƙaramar jaka a hannunta. Toiletries ne a ciki da sauran kayan amfanin yau da gobe. Ta ce da Humaira ta tabbatar da shi yanzu ta yi wanka ta canza kaya. Sannan ta sauko ƙasa sun yi breakfast tare kafin ita da yara su fita. Ta gaya mata kuma ta shirya in ta dawo daga ofis za su je siyayyar kayan sawarta da underwears. Har ta gama jawabinta Humaira tana nan durƙushe a kan kafet da kaya a gabanta. Sai da Aisha ta fita sannan ta bi ƙofar da kallo, a ranta ta ce, "Ni da ba daɗewa zan yi ba, ina ni ina wani saka kaya a wardrobe." Idan ka ga yarinyar lokacin za ka ganta fes, sai maza sun shigo cikin hotonta sannan lamarin yake watsewa. Ta zuba sauran kayan da aka bar mata a cikin jakarta, tarkacen toiletries ɗin ma duka ta zuba a jakar bayan ta fitar da waɗanda za ta buƙata. Sannan ta buɗe wardrobe ɗin ta saka jakar a ciki ta rufe. Ta ɗan gyara ɗakin duk da cewa ba wani gyara yake buƙata ba, in ban da gadon da ta kwanta a kai. Ta shiga toilet ta fara wankewa sannan ta yi wanka tana jin daɗin ƙamshin sabon sabulun wankanta. Bayan ta gama ta yi brush sannan ta fito. Mai kawai ta shafa a jikinta da gashinta. Ta taje gashinta, nannaɗe shi kamar yadda take yi kullum. Sannan ta saka doguwar rigar da ta fito da ita daga cikin kayanta. Ta tuna last mariƙiyarta ce ta bata rigar lokacin suna ɗasawa kafin su wargaje. Ta yi murmushin takaici a ranta tana gode wa Allah da ya kasance gidan nan ba irin wancan ba ne ba. Gidan nan kamar ba ta ga alamar maza ba in ban da twins. Amma kuma dole ta san akwai mai gidan. Dan ta ga family pictures ɗinsu a main falon gidan. Ina ma, ina ma, ina ma dai nan gidan ya zama ƙarshen wahalarta. Allah amin. Normal suka yi breakfast a tare kamar wasu dangi guda. Twins suna damunta da surutu wai suna murna sun yi sister. Aisha kuma tana ta ƙoƙarin janta da hira, ita kuma tana ɗan ba da amsa sama-sama. Bayan sun gama ita ta gyara gurin ta bar su suna ƙarasa shirin fita. Har kicin Aisha ta shiga ta tarar da Humaira tare da 'yan aikin gidan suna shirya kicin ɗin. Ta yi musu sallama idonta a kan Humaira sannan ta fita. Kamar yadda ta saba in Nura baya nan ita take fita da yaran.
Ta kai su makaranta sannan ta zarce Abuja International Hospital inda take aiki. Humaira kuma a gida babu laifi ta ɗan saki jikinta tare da yaran gidan. Suna ta yi mata tambayoyi da son tsegumin ko ita wace ce. Amma sai dai ta yi musu murmushi kawai. Daga baya suka saka ta a gaba da santin kyanta. Gaskiya ni kam na jima ban ga mace mai tsantsar kyawu irin naki ba. Matan yanzu duk kyan ƙarya ne da kwalliya. Masu kyan gaskiyar kaɗan ne a cikinsu. Kuma fa kalli ko kwalliya babu a fuskarta. Idan ni ce nake da wannan kyan, ai sai an cike fom ma kafin a gan ni. Shi ya sa ai Allah bai baki kyan ba. Da ko kallo ba za mu ishe ki ba. Amma don Allah Humaira, daga Dutse kike ko Yola? Kuma na ga ba a kai ki ɗakin baƙi ba, sai na ga an kai ki sama. Na san kuma ko ƙannen mai gidan ne in sun zo daga Yola ɗakin baƙi suke zama. Humaira ta ce, shi ɗin ɗan Yola ne? Suka kalli juna sannan suka kalle ta. Au, kina nufin ba ki san ko ɗan wane gari ba ne ba? Tambayoyin ta ga ba za su ƙare ba, ita kuma ba ta da niyyar bayar da amsar ko ɗaya. Da haka ta yi musu sallama ta fito za ta hau sama. Ta tsaya ta ƙara kallon family pictures ɗin da yake rataye a tsakiyar bangon falon. Yola. Tabbas mai gidan ya yi kama da Fulanin Yola. Dogon hancinsa da doguwar fuskarsa irin ta twins. Ta tsayar da idonta a kan fuskar Aisha. Ba ta yi kama da Fulani ba, amma kuma ta ji tana yi wa twins Fulatanci. Duk da dai ita ba iyawa ta yi ba. Tana jin mamanta tana yi sometimes in ta haɗu da Fulani. Amma ba ta taɓa koya mata ba duk kuwa da nacin da ta ringa yi mata a kan haka. Ba ta koya mata ba sai ɗan karen duka da ta sha da kuma dogon warning a kan cewa kar ta sake yi mata magana irin wannan. Ta fara hawa stairs ɗin tana tunani a ranta Yola, Dutse. Mamanta tana yawan ambaton sunayen waɗannan garuruwa musamman idan tana yanayin da ba shi da kyau. A lokaci da dama. Don haka Humaira ba ta taɓa samun fuskar tambayar ta game da garuruwan ba. Ta shiga ɗakin da ta kwana ta rufe ƙofa ta jingina a jikinta. Sai kuma a hankali ta sulale ta kwanta a jikin ƙofar. Hawaye yana bin fuskarta. Na yi missing ɗinki mamana, kuma zan zama yarinyar kirki kamar yadda kike ce min ko da yaushe. A haka ta yi kukanta har barci ya ɗauke ta a gurin. Kiraye-kirayen sallar azahar ne ya tashe ta, ta yi alwala ta yi sallah. Ta jero addu'o'i kamar yadda ta saba sannan ta zauna a kan gado. Tana lissafa yanayin sabuwar rayuwarta. Har yaushe za ta zo mata ƙarshe? Ta miƙe ta fito falo ta zauna a kan kujera tana kallon TV set. Tun da aka kai ta foster homes ba ta taɓa kunna kallo ta yi ba. In dai kuma za ta kalla, amma in ba a kunna ba ita ba ta kunnawa. Saboda tana ganin kamar zaƙewa ce yin hakan. A zuciyarta kuma tana tsoron abin da zai saka a kore ta. Tana zaune kawai tana ta saƙawa da kwancewa a zuciyarta sai ta ji motsin ana hawowa sama. Sai kuma ta ji muryar namiji yana magana. Da sauri ta miƙe kamar wadda aka watsa wuta, ta zagaya bayan kujerar da take zaune. Ta tsaya ta ware idanunta ta zuba su a kan ƙofar shigowa part ɗin. Sai kuma ta ji muryar twins suna ta surutu tare da ambatar "Daddy". Sannan ta ji an buɗe ƙofar ɗaya part ɗin an shiga an rufe ƙofar. Ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya ta fahimci mai gidan ne ya dawo. Kuma ya ɗauko twins daga makaranta. Bata jima da zama ba sai ta ji an buɗe ƙofar falon, da sauri ta juya ta ga ɗaya daga cikin twins ɗin ne. Cikin ɗoki da farin ciki yake magana, "Big sister, ki zo ki ga daddynmu ya dawo. Mun gaya masa kin zo kuma mun gaya masa muna son ki. Shi ma ya ce yana son ki tunda muna son ki. Ki zo mu je ki ga kayan da ya siyo mana. Mun ce tare da ke za mu raba." Humaira ta yi murmushi ta ce, "Ai zan zo in gaishe shi ne, sai mominku ta dawo tukunna." Ya ɓata rai ya ce, "Me yasa ba za ki zo yanzu ba? In dai ke sister ɗinmu ce kin ga ai shi ma ya zama daddynki." Ta ce, "Ka ga, ai ya gaji yanzu. Sai ya huta tukunna, ba na so in je in same shi kamar yadda kuke damunsa." Da alama yaron ya fahimci manufarta. Don haka ya yi dariya ya ce muna korar Don haka ya yi dariya ya ce mu ma korar mu yake yi in ya ji mun dame shi da yawa. Ya juya yana tsalle ya fice. Ta sake wata ajiyar zuciya sannan ta zuba tagumi hannu biyu-biyu ta dulmiya duniyar tunani. Allah ga ni gare ka. Allah ka sa wannan ba irin waɗancan ba ne ba. Tana tsakiyar tunanin ta ji an sake buɗe ƙofar. Da sauri ta kalli ƙofar sai kuma ta miƙe ta zagaya bayan kujera ta tsaya. Idanuwanta a tsaitsaye kamar wadda ta ga abin tsoro. In ka ganta a yadda take tsaye za ka yi tunanin daga an yi mata magana za ta iya buɗe window bayanta ta haura waje.
Hannunta ya kai kan ɗan ƙaramin mayafin doguwar rigarta ta fara jan sa tana rufe ƙirjinta da shi. A zuciyarta tana cewa, me yasa yake kallo na, me yake buƙata da ni? Ya Ilahi, shi ma irinsu ne, na shiga uku. Duk su ma daga kallo suka fara. A bakin ƙofa twins ne a tsaye da Nura a tsaye a bayansu. Sun riƙe box hannayensu, daga dukkan alama jawo shi suka yi ya zo ya ga big sister ɗinsu. Yadda ta tsare shi da ido shi ma haka yake kallon ta. Kallon farko da ya yi mata ya ji ranshi bai amince da ita ba, sam ba ta yi masa ba. Abu na biyu kuma a matsayinsa na mai gida kuma a haife ya san ya haife ta, don haka yana tunanin cewa za ta gaishe shi. Amma maimakon gaisuwa sai ya ga ta tsare shi da ido tana kallon sa. A take a nan ya yanke mata hukuncin cewa ba ta da tarbiyya. Ya juya ya fice. ‘Yan biyu suka bi shi suna cewa bai gaisa da sister ɗinsu ba. Sai la'asar Aisha ta dawo daga ofis. Tun kafin ta shigo ta fahimci Nura ya fita da yara kamar yadda yake al'adarsa. Duk sanda ya je Kano ya kwana to zai fita da su yawo da yamma. A gajiye take, don haka direct ɗakinsa ta tafi ta yi wanka ta yi sallah ta ɗan kwanta ta huta. Sannan ta fito ta kira Humaira suka sauka kicin suka fara haɗa dinner tare. Suna aiki suna hira. Suna aiki suna hira, wanda yawanci Aisha ce take kawo ta, sai dai Humaira ta yi ta taya ta da murmushi ko dariya. Haka kawai ta ji matar ta kwanta mata a rai fiye da matan sauran gidajen da ake kai ta. Allah dai ya sa wannan gidan ya ɗore. A haka suka gama suka shirya dining table, sannan duk suka koma sama don yin sallar magrib. Suna idarwa Aisha ta ƙara jawo Humaira suka sauko ƙasa. Ba su jima da saukowa ba su Nura suka dawo niƙi-niƙi da kayan ciye-ciye. Nan fa aka baje komai uku-uku ne su da big sisters ɗinsu, wanda tun da suka shigo ta sunkuyar da kanta ƙasa. Bata kuma ɗagowa ba ballantana ta gaishe da mai gidan da har yanzu yake jiran gaisuwarta. Sai da suka gama komai suka tattare gurin sannan suka tafi dining cin abinci. Aisha ta yi serving ɗinsu suka fara ci suna ta hirarsu kamar yadda suka saba. Ita kuma Humaira tana ta aikin juya abincin tana satar kallon Nura. Sai dai ta tabbatar cewa ba ita yake kallo ba. Sannan ta ɗan ci abincin. Tana gamawa ta miƙe za ta bar gurin. Sai a lokacin ya kalle ta ya ce, zauna Humaira, za mu yi magana da ke. A take yanayinta ya canza, jikinta gaba ɗaya rawa yake. Ta koma ta zauna tana kallon Aisha. Aisha ta sallami twins ta ce su je su yi wanka su yi shirin kwanciya. Bayan sun tafi Nura ya tsare Humaira da ido ya ce mata, ke ba ki iya gaishe da mutane ba? Nan take karkarwar jikinta ta ƙaru. Ta buɗe ido tana kallon Aisha wadda ita ma ita take kallo. Nura ya ci gaba da magana, tunda har matata ta ɗauko ki ta kawo ki gidan nan, don haka kin zama responsibility ɗinmu. Dole mu kula da ke, mu gaya miki daidai, mu hana ki aikata ba daidai ba. Daga yau ko ba ni ba, duk babban mutumin da kika haɗu da shi ko ya zo gidan nan dole za ki durƙusa ki gaishe shi, kina ji na? Ta gyaɗa kai. Ya ci gaba, ɗazu na je orphanage ɗinku na kuma binciki file ɗinki. Ta sauke idonta ta fara wasa da table napkin ɗinta. Ya ce, na karanta cewa babu wanda ya san babanki mahaifi, sannan kuma mahaifiyarki ta rasu, haka ne? Maimakon ta ba shi amsa sai hawaye ya fara bin fuskarta. Aisha ta yi ƙasa da murya ta ce, Humaira, ba kuka muka ce ki yi mana ba, ba kuma muna miki tambayoyi ne saboda wani abu ba. Muna so ne mu riƙe ki a matsayin 'yarmu. Idan kuwa za mu yi haka dole ne mu fahimci ainihin labarinki. Nura ya ɗora, sanda kuna tare da mahaifiyarki kafin rasuwarta, ba ta taɓa gaya miki wani abu da ya shafi 'yan uwa ko na mahaifinki ba? Sabida za ta iya yiwuwa a ce mahaifinki yana da rai, maybe 'yan uwanki suna can suna neman ki ba su san inda kike ba. In kika gaya mana wani abu mu za mu san yadda za mu yi, insha Allahu mu haɗa ki da 'yan uwanki. Hawayen fuskar Humaira ne ya ƙaru, hatta lips ɗinta rawa suke yi. Aisha ta fara shafa bayanta alamar rarrashi, ta ɗago a hankali tana kallon sannan ta ce, ban san komai ba, ba ta gaya min komai ba. Aisha ta jawo ta jikinta ta rungume ta tana cewa, babu inda za ki je, kin ji? Ki zauna a cikin gida. Humaira ta faɗa a ranta, tunda take ba ta taɓa kiran wani guri da gida ba. Ta tuna da guraren da ta zauna a 'yar ƙaramar rayuwarta. Ita kanta ba za ta iya lissafa su ba. Amma yanzu ga shi ana ambata mata wani guri da sunan gida. Bayan sun sallame ta ta tafi ne Aisha ta ce, so, ya ka ganta? Ya shanye lemon kofinsa ya ce, ba ta yi min ba.
Ta matso ta kama hannunsa tana shafawa ta ce, "Ka ba ta lokaci mana. Ta ƙi buɗe min cikinta, amma na tabbatar tana da gaskiyarta. Insha Allahu za ta dawo normal kuma za ka yi alfahari da ita." A tsorace ta farka tana tunani cewa ta makara. Ta miƙe zaune da sauri tana kallon hasken rana da ya fara shigowa ta window. Sai kuma ta kalli agogon da yake maƙale a bangon da yake facing gadonta. Ƙarfe 7:30 da minti 8 ta gani. Ta miƙe zaune da sauri, "Inna lillahi, ni Humaira yau ya aka yi na makara haka? Ni Humaira yau ya aka yi na makara haka? Yau kam na san ya Sayyadi sai ya yi min bulala." Ta sauko daga gadon tana tunanin ko sallar asuba ba ta yi ba. Dama babu wanda yake tashin ta. Babu wanda yake cewa baby tashi ki yi sallar ko kuma baby tashi ki shirya ki tafi makaranta. Ita take tashin kanta kullum kuma ta shirya kanta zuwa makaranta ba tare da taimakon kowa ba. Wani lokacin ma har ta fita daga gidan ba za ta ga kowa ba. In ta dawo kuma babu wanda zai ce baby ki zo ki yi homework ɗinki. Abin da kawai mamanta ta damu da shi shi ne ta ga ta ci exams ɗinta. Don kullum tana gaya mata, so nake ki yi karatu, ki cika min burina da ni na kasa cikawa da kaina. So nake ki zama likita. Da sauri ta tashi ta shiga toilet ɗinta ta yi brush ta yi alwala. Yau kam ba za ta yi wanka ba ma saboda ta makara. Ta dawo ɗaki ta ɗauka zani a kan doguwar rigar barcinta. Ta saka hijab ta tayar da sallah, ba ta yi wata doguwar addu'a ba kamar yadda ta saba. Addu'ar da ta yi kawai shi ne Allah ya sa kar ya Sayyadi ya yi mata bulalar makara. Duk da ta san yana rangwanta mata sosai saboda sanin da ya yi wace ce mahaifiyarta. Ya san cewa ita kanta ta saka kanta a Islamiyyar kuma ita take kai kanta ta dawo da kanta gida ba tare da jagorancin kowa ba. Tun tana shekara 7 ta saka kanta a Islamiyyar kuma take zuwa har yanzu da take da shekaru 12. Ba ta taɓa fashi ba sai dai in ba ta da lafiya. Kuma tana daga cikin best student ɗinsa don sosai yake alfahari da ita. Wanda hakan ya saka har tsayar da ita yake yi kullum su shafe kusan awa guda tare. Yana mata nasihohi a kan kula da kanta da addininta da kuma wani abu na tarbiyya wanda ya tabbatar ba ta samu daga gida ba. Amma yana alfahari da ita. Tana idar da sallah ta ɗauko uniform ɗin Islamiyyarta tana ayyanawa cewa ba za ta tsaya yin breakfast ba. Don yau weekend kuma ta san uncle yana gidan. Don haka in dai har ta bari suka haɗu ba ta tafi ba, to ba zai bar ta ta tafi ɗin ba. Don sai ya saka ta wani abun. Kuma mama za ta ce lallai sai ta yi masa za ta tafi. Kafin nan ta san an riga an tashi daga makaranta. Ta cire hijab ɗin, ta cire zanin, sannan ta cire doguwar rigar barcin. Ya zamanto daga ita sai pant da half vest ɗin da mama ta bata ta ce ta ringa sakawa. Wannan wa zai gan ki ya ce 12 years kike? Dole ne ki ƙara kiyaye abin da nake gaya miki kullum. Babu ke babu wani namiji. Ko magana ban yarda ta shiga tsakaninki da wani namiji ba. Shi kenan amfaninki a gurinsu. Dukkaninsu haka suke, duk wanda ya ce miki ba haka yake ba ƙarya yake yi. Idan lokaci ya yi za ki yarda da ni. Don haka ko a makaranta ba ta kula maza, ko matan ma ɗai-ɗai ne suke kula ta saboda sun san wace ce uwarta. Da kunnenta ta sha jin iyaye suna yi wa 'ya'yansu warning a kan kar su yi abota da ita, ita ba yarinyar kirki ba ce. Uwarta kuma ita ma ba ta da kirki. Babu ku babu ita. Don haka ba ta da ƙawa ko aboki sai littattafanta, sai kuma ya Sayyadin Islamiyyarsu. Ta ɗauko rigar uniform ɗinta ta zura a kanta, saboda ba ta ɓalle button ɗin rigar ba, sai kawai ta ji a jikinta kamar ana kallonta. Ta saba da wannan feelings ɗin don kullum cikin kallonta ake. A gida kowane uncle ya zo gurin mamanta kallonta yake yi. A makaranta yara kallonta suke yi, amma da ta kalle su sai su ɗauke kai. A unguwa ma haka. Da sauri ta cire rigar daga kanta ta kalli bakin ƙofa. Yana tsaye hannunsa ɗaya a jikin ƙofa ɗayar kuma a jikin bango. Tsoro ta ji a ranta wanda bata taɓa jin irinsa ba. Bata san sanda rigar hannunta ta faɗi ba. Kallonsa kawai take yi ido a waje tana kallon abin da bata taɓa gani ba. Ƙato ne don duk cikin abokan da mamanta take yi bata taɓa yin wanda ya kai wannan girma ba. Baƙi ne sosai don a fuskarsa idonsa kawai kake gani sai fararen haƙoransa in ya yi dariya. Kansa ya sha ƙwalƙwal sai ƙyalli yake kamar madubi. Ta baya da baya ta fara tafiya shi kuma yana tahowa. A haka har ta haɗu da bangon ɗakin. Nan take ta fahimci cewa ba ta da gurin gudu. Don haka ta buɗe bakinta da dukkan ƙarfinta ta fara kiran mahaifiyarta. "Mama, mama, mama."
Amma sai ta ga ko gezau bai yi ba. Sai ƙara kusanto ta ma da yake yi. Ta san mahaifiyarta ya sake ya taɓa ta za ta iya kashe shi. Don duk wanda ya san mamanta ya san tana son ta sosai. Dariyar mugunta ya fara yi mata sannan ya ce, ki min shiru. Ki kirawo duk wanda za ki kirawo, ba za ta ji ki ba saboda ba ta gida. Ba ta kwana a gida ba dama. Kin san tana ina yanzu? Tana ƙarƙashin wani ƙaton yana yi mata abin da zan yi miki yanzu. Mene ne ban yi mata ba, mene ne ban yi maki ba? Amma bayan kawo mazan da take yi cikin gidan nan a bayan idona, har abin ya kai ta saka ƙafa ta tafi gidan wani ta kwana a can. Humaira sam ba jin sa take ba, don ƙarshen tashin hankali ta kai. Musamman da ta fahimci cewa daga shi sai ita ne a gidan sai mai gadi, wanda ta san ko yanka ta zai yi ba zai zo ya cece ta ba. Tunda gidansa ne, komai na gidan nasa ne, mai gadin ma nasa ne, mai yarensa da addininsa. Nan ta fara kira masa Allah tana roƙonsa ya rabu da ita. A zuciyarta kuma tana roƙon Allah ya kawo mata ɗauki, Allah ya dawo mata da mamanta ta zo ta cece ta. Amma ina, babu mama. Wanda ake roƙon kuma kunnuwansa a toshe suke, sai ma wani murmushi ya yi, ya ce Allah kike cewa, ni kuma ban san shi ba. Ballantana in san me zai yi min in na taɓa ki. Wanda na sani ita ce prostitute of your mother. Ita nake so in ga abin da za ta yi min in na taɓa ki. A cikin 'yan mintuna ya raba ta da vest ɗinta da pant ɗinta. Maƙogwaronta har zafi yake yi saboda ihun da take yi. Ya haɗa ta da bango ya matse da duk ƙarfinsa. Dama kuma ya shaƙe mata maƙogwaronta da dukkanin ƙarfinsa. Hakan ya saka ta ta daina ihun da take yi saboda babu space ɗin da ihun zai fita. Babu space ɗin ma da za ta shaƙi iska. Take idanunta suka fito waje. Ta fara jin duniyar tana juya mata. Gwiwoyinsa duk biyun ya saka a tsakanin cinyoyinta ya buɗe su. A lokacin za ta iya rantsewa ƙasusuwan cinyoyinta sun rugurguje. Ta san cewa tata ta ƙare a lokacin. A lokacin tana da shekara 12. Ko rayuwar ma ba ta fara ba, amma addu'ar da ta zo a ranta lokacin shi ne Allah ya ɗauki ranta. Take ta ji kanta ya yi clearing. Ta tuno ya sayyadin islamiyyarsu da irin abubuwan da yake gaya mata a game da rayuwarta da yadda za ta kula da kanta. A cikin maganganunsa rannan ya ce mata ta samu makami ta ajiye a gefen gadonta. Ya gaya mata hakan sunna ne, sannan kuma hakan zai taimaka mata wajen kare kanta idan wani ya nemi cutar da ita. Ta tuno sanda ta gaya wa mamanta abin da ya Sayyadi ya ce. Ta gyaɗa kanta cikin amincewa sannan ta tashi ta zagaya bayan gidan. Ta kawo mata wani murɗaɗɗen rodi ta ce ta ajiye shi a kusa da gadon nata. Ta ce duk wanda ya shigo ɗakin ki ko wane ne ki kwaɗa masa wannan rodin a ka sannan ki gudu. Sai a lokacin ta tuno a kusa da gadon suke kuma hannayenta a sake suke. A hankali ta shafa gurin da take tunani ta ajiye ƙarfen, caraf ta ji hannunta ya sauka a kansa. Ta ɗauka ta jinjina tana gwada nauyinsa sannan ta ɗaga shi tun ƙarfinta ta sauke shi a tsakiyar ƙwaƙwalwar ɗin Ojo. Razananniyar ƙara ya saki sannan ya sake ta gaba ɗaya ya dafe kan nasa kafin kuma ya durƙushe a kan gwiwowinsa. Ita kuma zubewa ta yi a gurin ta saka hannayenta duk biyun a wuyanta tana ƙoƙarin forcing iska cikin maƙogwaronta. Ta jima a haka kafin ta sami iska ta isa huhunta. Da sauri ta yi ƙoƙarin miƙewa amma ƙafafunta suka gaza ɗaukar ta saboda azabar da cinyoyinta suke mata wurin da ya kafa mata gwiwowinsa. Da rarrafe ta ƙarasa wajen rigar baccinta ta yi sauri ta saka sannan ta juyo tana kallonsa. Har yanzun yana durƙushe, jini ne yake ta kwaranyowa daga kansa zuwa fuskarsa da wuyansa. Kallonta yake yi irin kallon sha'awa, ba sau ɗaya ba ta taɓa ganin wannan kallon a idonsa. Kuma abin da ya biyo bayan hakan ba shi da kyau. Shekararsu 3 a gidansa ita da mamanta, kuma a shekarun nan babu irin crime ɗin da ba ta yi ba. Ta taɓa cewa da mamanta, "Mama please mu bar gidan nan, gwara mu ci gaba da shan wahalar talauci da mu zauna da mutane irin waɗannan." Mamanta ta ce, "No, babu wata rayuwa da ta fi rayuwar talauci wahala a duniya baby. Gwara mu zauna a nan ɗin. Tunda yana yi mana komai da muke so, ga shi ya saka ki a makarantar da ta fi kowacce kyau a Lagos. Kin ga za ki sami ilimi mai kyau har ki cika min burina ki zama likita." Ita kuma tana tsalle ta ce, "Kin ga mama shi kenan sai in girma mana. Kin ga mama shi kenan sai in gina mana gida mu koma can mu zauna. In samo miki 'yan aiki suke kula da ke. In sai miki mota da direba yake kai ki unguwa. Kin ga shi kenan kin daina fita yawo, kuma kin daina kawo maza gida suna ba ki kuɗi." To masu sauraro, a nan za mu dakata.
Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.